Amma kai a matsayinka da kake kan mimbari, ba aikinka ba ne ka zo ka mai da mimbari ya zama filin siyasa. Kamata ya zama fili ne na ilmantarwa da karantarwa da wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah, itikadin Ahlus sunna bai faɗi wanda zai zama shugaba a bayansa ba. Kun san hikima? Duka amintattun nan wajen mutum 300,000 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari a matsayin sahabbai, kowannen su yana da kirki. Har ya koma ga Allah bai gaya musu cewa in na tafi ku zaɓi wani ba, sai ya shiru ya bar su. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sai aka zo aka yi mitin, wa ya fi cancanta, wa ya fi kamata? Sai aka ce Abu Ubaidatu bin Jarrah, wasu su ce a Umar bin Khattab, wasu ce Ali bin Abi Talib, wasu ce Abubakar Siddiq, wasu ce Ubadatu bin Samit. Sai Sayyidina Umar ya ce, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, kuna ga akwai wanda ya kamata ya shiga gaban Sayyidina Abubakar in za a yi zaɓe? Suka shiru. Ya ce waye yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi.